Ai da kwanan nan za mu tafi Saudiya. To abin da nake gudu, Shamaki da Wakili, in tafi in ban masa garin nan a hannunsu, to zalunta ta za su yi. Yanda ake furin fujiman haɗa kuɗin nan, kuɗi suke haɗuwa musamman gindin rijiyar nan da ake samun kuɗi a bakin rijiyar nan. Kai! Ba zai yiwu ba.
Ashe kuɗi ake samu da yawa haka a harajin.
Wayo Allah! Kin ga harajin mutuwa daban, harajin kisan lama ya ce miki karanta Qur'ani shi ma daban, harajin aure daban, harajin gini daban, harajin fenti daban, harajin yaɓe daban, na gona daban, na tafiya kasuwa daban, na dawowa kasuwa daban.
Eh, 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 eh.
Harajin wanka ma ina son zan sashi kwanan nan.
Gara ka sa.
Allah da wajena, Allah Allah kuwa.
Mai gida kenan. To ci na yi mai gida ni ma ko in riƙa zuwa gidan mata, tunda kaga gidan matan auren nan waɗanda suke yin ƙosai in riƙa shiga.
Eh.
Tunda kaga in ka san wata baka san wata ba. Sai in je in riƙa karɓo maka ni ma kuɗin harajin ko ya ka gani.
Eh, gaskiya. A'a, ban saki ba. Ai ina da yancin da hakimi ya bani izinin duk gidan da na ga dama an ƙi biyan haraji in danna kai a ciki ko gidan waye.
A to shi ke.
Baka biya haraji ba amma mugun duka. In fuzgo haraji in yi waje. Ki zaman ki ke dai ki ci gaba da wadaƙaki kurin.
Gaskiya.
In na samu kuma faraga in biya mana maka mu tafi maka mu je kawai mu sa harami. Sai zagayen ɗakin Ka'aba.
Wallahi shi kenan. Wai ya kaga mai gida a ɗakin Ka'aba.
La ilaha illallah.
Na gajiya. Lafiya lau. Lafiya kalau. Ina za a je ne haka ɗan mata kike sauri? Gida. Kin san Allah da ikonsa. Ai tun ran da na ganki a gindin ƙato ya sha ƙwaya. Dagaci yana gefe ana biyan kuɗi. Ai na biya miki. Baki gani ba ne a lokacin, to kuma tunda akwai hayaniya. To ai shine ni saboda ta ana cikin hayaniya.
Ai ban gani ba.
Sai na ce to bari in bari ma in Allah ya haɗa mu insha Allah zan yi bincike in gano 'yar gidan wace ce ke a garin nan. A'a. To masha Allah madalla. Ya sunan ki ma?
Suna na Saratu.
Saratu. Allahu akbar. Allahu akbar. Saratu. Ai Saratu so nake ni kaina a ce mu riƙa yin soyayya irin yadda Bara take da Shamaki.
Allah.
Allah! Ya sunan tsohon naki?
Yar gidan Barau.
Barau Barau Barau.
Me takunkumi.
Oh to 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 rannan ma na sai jana butu na jaki a wurinsa ba?
Allah. Allah.
Eh. Da dabaibayi kuma mai gari ya ce in siyo masa tarnaƙi na dawaki. To na je ce lokacin yake yi. Ai na san gidan. Kuma ne miki alƙawari ruwa in dai a ƙato ya sha ƙwaya zaki zo ki ɗiba. To sai dai ki ba wani amma dai ba ke ki biya ba.
Ta.
Eh, to shikenan. Yanzu Saratu, yaushe zan zo?
A'a, ai duk lokacin da ka zo ina gida. Ina nan.
Kina gida? A'a, to shikenan. Ai ko a kwana zaki gani kwanan nan Allah ya yarda. Na gode Saratu.
Zuwa ne na baki haƙuri. Kuma har abada ba zan yi ƙasa a gwiwa ba. Ba don komai ba domin me? Ni ina ƙaunar ki kina ƙaunata. Kuma wannan abu da kika ga an miki akan ɗiban ruwa ba laifinmu ba ne. Me gari ne. Kuma yanzu irin wannan lamari haka aka ce ma yayi? Mutum ne fa aka ce a zo a wayar da kan al'umma su ba da haraji. Ya riga malam masallaci ike uzura al'umma ba a san mu ba. Kawai muna bin sa ne ba don komai ba domin me mu yi biyayya ga shugabanninmu, kar mu ta miyar mu, ka in yi ta tuwona nake gyara miyata muke bin sa, amma mun san abin da yake zalunci ne, Allah baya so.
Kun san da haka ne ba za ku gaya mishi gaskiya ba, kuke biye mishi ku ta ɓera ɓari?
A ƙasar nan yanzu zaka zo ka ce zaka faɗi gaskiya, wallahi wani ma ba zai yi ni ba. Mutum nawa aka ɓatar akan su faɗi gaskiya? Limamin garin nan yanzu da ya zo zai gaya maka gaskiya, ca zai yi ta kujerarsa ya tashi ya tafi. Wai yayi huɗu ba wai yayi bayani cin hanci rashawa haramun ne waye ya ce da shi ike. Ki haƙuri.
Wannan kalmar da ka faɗa shi ya tabbatar min da cewa baka cika cikakken namiji ba. Tunda ba za ka iya sadaukar da rayuwarka a kaina ka ƙwato min 'yancina ba. Ka kasa biyan kuɗin ruwan da za a amfani da shi a gidanmu, mahaifina ya je aka ci mai mutunci a rijiyar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar. Mahaifinki ne dama wannan?
Ni ne na haife ta. Ni ne mahaifinta.
Irin rashin mutuncin da kai mun shine yanzu ka zo ka biyo ta zaka koma rashin mutunci, to ni na haife ta.
Ya salam.
Idan kuma kana da iko da rijiya, ni kuma ina da iko da ya.
Wallahi tallahi baba ba haka ba. Ita rayuwa da kake gani kawai mu muna ƙarƙashin sa ne ba don komai ba domin mu yi masa biyayya.
Wannan abin da ya shafe ku ne. Ke shige gida kin ji? Allah ya miki albarka, kin ji yar albarka. Yauwa. Sai ka dora a inda ka tsaya.
Dan Allah dan Annabi. Ni kaina na riga na san ban kyauta ba. Kuma abin da ya sa muke bin sa mun riga mun san cewa duk abin da ka cuci wani in dai cuta al'umma ne komai in kai Allah zai yafe ma, amma tsakanin ɗan adam ya ce sai dai idan ɗan uwanka ya yafe ma. Mun riga mun san duk mai wannan wutar jahannama zai tafi kalidi na fiya abada.
Gashi kana faɗa kamar gaske, kamar da gaske kake. Ai ba a mugun sarki sai mugun mafadi. Ku kuke zuga shi duk irin rashin mutuncin da yake. Ku ne kuke zuga shi a garin da yake yi.
To yanzu tunda har ka fahimce ni na fahimce ka, ka yi haƙuri ba don komai ba domin me ta dalilin wannan da za ka aura min sai na samu shiriya.
Zan
aura min.
Daga baya kenan Allah kiyaye.
Na'am.
Ai kan ƙara ganin ka ƙofar gidan nan dai kana son kanka da arziki, in ba so kake in sake ma abin da na yi ma jiya ba. Zan suburbuɗe ka a gurin nan. Zan zindima ma wannan karai.
Tsakanina da wacce ta haifan tsakani da Allah nake son yarinya.
Ƙarya kake yi. Ƙarya kake, da haka ne tun ma ni na baka. To kan ƙara ganin ka in baka ba zan suburbuɗe ka a gurin nan. Ka bar gurin nan kafirai na ya ɓaci.
Sai da Allah barin gaya ma ɗan yau ne ni da Allah can. Ko don saboda ana ga girmama ku na fahimtar da kai Allah ka ki fahimta. To bari in nuna ma ɗan zamani ne.
To.
Kuma tun da kake wannan magana ai tana so na, ka isa ka hana ta ta aure ni ne?
Ai na fi son haka. Ba gurin nan.
Ko baka faɗa ba ai zan tafi.
Eh, ba gurin nan.
Kuma muna nan da kai sai na hure mata kunne. Ƙarshe ma ta barka.
Ba gurin nan.
Mu da muka iya kisisina, muka san kisisina. Gaskiya wakili na zo maka da wannan magana ne. Gaskiya ba za mu yarda da wannan tsarin ba wakili. Ba zai yiwu ranka ya daɗe ita ja mana baƙin jini a garin nan ba. An taɓa ni. Kuma ka san ba abin da zan ɓoye ma, duk da dai na san irin zaman da nake da kai. Ba ƙaunata kuke ba, ni ne nake ƙaunar ku. Nan jira kake ma baka ƙi in mutu ba, ka zo ka yaɗa ni. Ba rufin asiri za ku yi ba, amma duk da hakan zan gaya ma abin da yake ciki na.
Shamaki.
Yawwa.
Shamaki.
Ina jin ka.
Ko ka mutu ba zan dawo bayan karɓi sarautar Shamaki ba. Ka san ni wakili ne daga mai gari sai ni. To. Shamaki, ni zaka ce wai ina bakin ciki da kai? Mutumin da bai taba zuwa yaƙi ba.
Ah, to kai da ka je yaƙin me kai? Na ji ka je yaƙi me kai a yaƙin? Ah?
Ai su mayaƙan sun gani.
To kuma bari in gaya ma gaskiyar magana.
To.
Gaskiyar magana wannan abin da mai gari yake na harajin nan gaskiya ba zan iya ba. Gaskiya bijirewa masa zan yi.
Shamaki.
Yawwa.
Shamaki, ina tausaya maka. Wallahi ina tausayin fatairan sallah, Shamaki. Ina tausayin fatairan sallah, Shamaki.
Ba sai a shashi da zafinsa ba?
To, Kana sha
wani abu ne? Karkari in ka ji harshen ka i zafi ka nemi ruwan sanyi ka kora.
Shamaki.
Ko ba shi ba ne?
Shamaki.
To.
Ni da na san irin wannan magana zaka zo da ita. Wallahi da ban biyo kanan gurin ba. Da ban zo gurin nan na ɓata lokaci na ba. Kuma kai in ban da kai shashasha ne, Shamaki. Haraji a ina ne, a wace duniya ne yanzu ba a yi? Ba ka jin kiraye-kirayen da gwamnati take akan haraji?
Wannan tafiya irin waccan ce?
Wace iri ce? Duk ba ɗaya bace, duk ba gwamnati bace? Eh,
Ba fa sai na buɗa ma na ce ga abin da aka yi min.
Kai, Shamaki, ni ba zan bijirewa mai gari ba, muna tare da shi. Kai da ka bijire masa, kai ma za ka zo ka yi da na sani. Kuma ina baka shawara wallahi, kar ka sake ka bijire masa. Na barka lafiya.
A ganin ka wannan Bangaren ka ne wannan.
Wallahi tallahi. Abin da nake
Ko bashi da karko bashi shi dai ya iya rashin mutunci. Mai haraji, mai garin ba nutsuwa, ba farin ciki, ba farin hali.
Kai da Allah ka miƙe, gaisuwa yake nema? Ko ya gaya ma gaisuwa yake nema? Kuɗi yake nema?
To ai na biya wancan satin da ya wuce, Allah ya taimake ka.
To amma kai.
Na'am.
Turken da za a ɗaure wannan akuyar.
Ai akwai canji na da kace a haɗa wancan satin. Ai na bayar.
Haka ne.
To shikenan. Kai dogo Kalle ni da kyau.
Yalla bai. Sosai kuwa.
Ita wannan igiyar ita ce kanta. To an biya igiyar haraji?
Igiyan ma sai an biya.
Ƙwarai kuwa.
To ba a biya ba.
Ƙwarai kuwa.
Ba a biya ba. To ba a biya ba.
Ƙwarai kuwa.
Bawan Allah.
Na'am. Allah ya taimake ka.
Ka dai yanzu Kuɗin harajin da zaka bayar.
To.
Yalla bai, ni ban ki, ai ban isa in ce ba zan biya ba. Ni din banza ga ka in tsaya a gaban ka in ce ba zan biya haraji ba. Abin alfarma nake nema a bani akuyar zan kawo har fada.
In bai biya ba in wannan
Yawwa.
Allah ya taimake ka.
Kai ta gida.
Allah ya taimake ka. Ina da magana.
To Muje muje muje.
Dan Allah.
Je ka, je ka.
In taimaka ma me? Wai ni zan taimake ka?
Eh, mana.
To ai ni ne ma mugun irin. Kwarai kuwa.
To yalla bai, to kai yalla bai ba za ka abin nan farma.
Ni ma mugun iri ne.
La ha'ila, to wani kama kenan.
Kuma dai.
Kai mugun iri, shi mugun iri.
Shi ne gaya maka mugun iri ne.
To ni yanzu ina zan kai kaina, ba lissafi ba ajala.
Kama gaban ka, kama gaban ka. Kama gaban ka.
To. Yalla bai.
Je ka na gama.
To.